Jihar Osun, gwamnatin tarayya dai ta takura mata. Takurar kuma ta zo ta hanya biyu ne. Da farko, a kuɗaɗen ƙananan hukumomi an daƙile su. Kuma yau kamar sati 2 kenan an sa hukumar EFCC ta yi freezing account na jihar Osun. Banda wannan, ka kalli gwamnonin da suka je jihar Osun don kamfe da kuma 'yan majalisu da ministoci da jigajigan jam'iyyar APC. Kuma ka sa a ranka ta hanyar kalla cewar kuɗaɗen da ke jihar Osun a lokacin da waɗannan manya suka je, kuɗin zai kai nawa? Kuma an raba mu mutane, amma ya yi tasiri? Bai yi ba. Waɗannan kulle asusu da aka yi, ya yi tasiri? Bai yi ba. Kulle asusun ƙananan hukumomi da aka yi, ya yi tasiri ga mutanen da suke zama karkara? Bai yi ba. To kuma ka kalli irin 'yan sandan da aka girke a jihar Osun, da 'yan sanda da sojoji da sauran jami'an tsaro don a firgita mutane. Mutanen sun firgitu? Ba su firgitu ba. Sun tsaya ga abin da suke so, wanda shine muradinsu na su ƙara zaɓen gwamnansu. Saboda gwamnan ya tsaya ya musu ayyukan da suke so, ya taimake su, kuma yana ƙoƙari wajen cika alƙawuransa da ya masu. Waɗannan su ne darussan da mutanen Arewa da sauran mutane daga sassan Najeriya ya kamata su koyo. Nawa aka babbayar a jihar Osun? Ba wanda aka ba 2,000. Amma mu nan yanzu ake jira wai a 2027 wai a ba mu 2,000. Kuma a 2,000 za mu yi zaɓe. Yanzu jihar Osun, ka taɓa, tun da Tinubu ya hau, kai tun da aka fara Boko Haram, ka ji an yi kidnapping a jihar Osun? Ka ji an tada wani ƙauye a jihar Osun? Ka ji matasan Osun sun je bauta a jihar Jigawa wai don ba aiki a jihar Osun? Babu. Saboda me? Sun inganta tsarinsu. To, jihohi nawa ne a arewa waɗanda kuɗaɗen ma da suke karɓa daga gwamnatin tarayya ya ninka abin da gwamnatin jihar Osun take karɓa, amma kuma suka kasa kawo ƙarshen matsalolin mutanensu? Yaranmu da suke gararan ba a titi sun fi na ko'ina a Najeriya. Rashin tsaro a arewa ya fi na ko'ina a Najeriya. Rarrabuwan kan mutane, wanda ƙiyayya ne da aka haifar mu mutane, ba wai Allah ne ya sauko da shi ba, ya fi na ko'ina a Najeriya. Rashin noma, wanda muke da filayen noma da gonaki, rashin noma ya fi na ko'ina a Najeriya. Mu ne ƙaskantattu a Najeriya. Amma wai a haka kuma mutanenmu, don rashin hange da rashin wayo da kuma doɗaɗɗiyar tunani, wai sai ka ga wai yau mutum na cewa wai shi duk da wahalar da yake zai zaɓi jam'iyyar da take ba shi wahala, kuma bai da wani dalili. Shi yana cewa wai ya kamata jam'iyyar APC ta gyara. Wannan matsalar su ce, kar su ma gyara. Wani gyara za su yi? Gyaran me za su yi? Sun bautar da mutane na shekaru nawa? Wani gyara za su yi? Tun yaushe ake cewa a gyara? Ba gyaran da za su yi. Saboda jam'iyyar APC abin da ta ɗauka, ita ta ɗauka ita ce Fir'auna, ba mai dakatar da ita. Abin da ta ɗauka kenan. To kuma da ita da mutanenta, muƙarrabanta da waɗanda suke cikinta da shugabanninta, ai Allah ya kunyata su a Osun. Wallahi, wallahi, ka saurari kalamansu kamun a yi zaɓen jihar Osun. Sun ɗauka za a yi wani abu ne da ake kira walk over. Walk over shine kawai kamar ka haɗa ka ce ne ƙuda a ce zai iya faɗa da ɗan adam, sai ya ce zai tunkare ka. Don Allah ba take shi kawai za ka yi ba? To su haka suka ɗauka za su yi a Osun. Wucewa kawai za su yi. Kaga yadda ma rashin abota da rashin zumunci da rashin ƙawaici da rashin kara da gwamnonin jihohi suka yi ma gwamnan jihar Osun. A matsayin shi na ɗan uwansu gwamna, ai ya kamata ko ƙara da kunya su nuna mashi, amma sun je ne da nufin dole sai ya sauka daga kan kujerarsa. Allah ya kunyata su da damar da Allah kuma ya ba talakawan jihar Osun. To damar ce muke fatan Allah ya kawo shi Najeriya baki ɗaya a 2027. Allah ya taimake mu mu zaɓo waɗanda za su taimaki rayuwarmu, kamar yadda gwamnan jihar Osun ɗin nan yake taimakon mutanensa. In muka samu wannan, to Najeriya ta ɗau saiti, ta ɗau hanyar da watakila lokaci zai zo Da talakawa za su huta. Ba rawan ne ya janyo mutane ba, yana aiki ma mutane. Da yake jiha ce da take ƙauye, ba kamar Lagos ne da za a yi ta magana a kanta ba, ko Kaduna. Ka gane? Ai ita Osun a gefe take. Ka gani? Tunda ko ka je ƙasar Yarbawan ma, ko da yake hanya zai wuce da kai Osogbo da Ilesha. Ka gane ko? Amma dai gundarin jihar ɗin ai a gefe take. Ka gani? Don haka yawancin ayyukan da suke yi ba a cika sani ba. Amma ai gwamnan jihar Osun yana taimakon mutanen shi, kuma daidai gwargwado alƙawuran da ya masu na makaranta, na hanya, na asibiti, na kyakkyawar rayuwa, na samar da aiki ga matasa. Duk ya yi yunƙurin da zai yi, kuma mutanen jihar sun ga haka. Dalili kenan da kaga suka ƙaurace ma jam'iyyar APC. Ai su 'yan arewa, kamar yadda mutanenmu suke, kamar yadda dukanmu muke, kamar yadda shugabanninmu suke, ba mu da hangen nesa. Waƙa da ka ganta tana da ma'anoni, kuma akwai dalilin da ake yin ta. Waƙa yana iya canja yanayin mutane baki ɗaya. A wasu ƙasashe, waƙa ya kawo juyin juya hali wanda ya zama alheri. To amma ana amfani kuma da waƙa wajen kawo matsaloli. Saboda in ka ɗauki kamar Rwanda, waƙoƙi sun taimaka ainun wajen haddasa gaba tsakanin ƙabilun Rwanda, wanda ya kai ga har an yi yaƙi na shekaru, aka kashe miliyoyin mutane. Don haka kaifin harshe babban al'amari ne. Amma mafi yawan 'yan arewa suna amfani da waƙa ne wajen roƙo, wajen bambaɗanci, wajen maula, wajen son su samu kuɗi a waƙa, ba wai na neman 'yanci ko tsayuwa da ƙafa ba. Su kuma 'yan kudu mafi yawansu ai sun yi suna a waƙoƙinsu. Yanzu waƙoƙin da za ka bambance su da na arewa da na kudu, in ka ɗauki Ɗan Maraya, ka ɗauki Ibrahim Na Rambaɗa, ka ɗauki Sarkin Taushin Katsina, duk da a wasu waƙoƙinsu sun yi roƙo, amma sun nuna cewar waƙa ya kamata mutum ne ya tsayu da ƙafan shi. To kaga Davido tun farko ya nuna ma shugaban ƙasa kai tsaye cewar ya riga ya sanar da shugaban ƙasar Amerika, duk da cewar ra'ayi na bai yarda da wannan ba, ya sanar da shugaban Amerika cewar duk wani yunƙuri da za a yi a jihar Edo ya sa ido. To shi a jihar Osun ya sa ido. To ai shugaban ƙasar Amerika ba mu da alaƙa da shi, don haka bai kamata ma ya yi wannan maganar ba. Amma shi ya yi ne saboda shugabannin Najeriya, Amerika ita ce Allahnsu, ita suke bauta, ita suka sani. Duk abin da za su yi a duniya, abin da suke hangowa na farko ita ce Amurka. Wataƙila dalili kenan da Davido ya yi waɗannan maganganu. Ya kuma sake magana ranar Juma'a a shekaran jiya kamun a yi zaɓe, cewar duk wani yunƙuri na zaɓe wanda za a yi maguɗi, ba za su taɓa yarda da wannan ba. Ya kuma waƙe wannan magana da ya yi a waƙa, ya kuma isar. To yana da ra'ayi sosai na son ya tsayu ma mutanen shi. Ko da aka ɗibi yara a Oyo, a Orire, baka ga a duniya ma ya yi waƙan ba a wajen taron da aka yi na World Cup? A nan ya yi waƙa, ya kira sunan kowane yaro. Mu kuma in ka kalli mawaƙanmu, su bambaɗanci suke yi. A lokacin da Davido yake kuka akan rashin tsaro a Najeriya, mu kuma mawaƙanmu zuwa suka yi Abuja, aka ba su kujeru a majalisar ƙasa, suna cewa duk ɗan arewa da bai zaɓi Tinubu ba, to bai haifu ba wajen iyayen shi. To in ka kwatanta waɗannan maganganu biyu, za ka ga akwai bambanci. Saboda me? Mutanen arewa sun riga sun yarda dama su bayi ne, mu kenan. Duk da iyayenmu sun haife mu a matsayin 'ya'ya, amma mu yanzu mun bautar da kanmu, mun zama bayi na wasu. Su kuma waɗancan ba su taɓa yarda ba su kawar da kansu ga barin 'yanci. Sun yarda su suna da 'yancinsu, don haka ba wanda zai bautar da su. Akwai bambanci tsakaninsu. Rara jahili ne, ka gane ko? Rara jahili ne, jahilcin shi a siyasa ne, tunda an ce ya yi karatun Ƙur'ani. Wannan kaga ba zan ce shi jahili ba, amma a siyasa shi jahili ne. Waƙar da yake yi na ƙasƙanci, wanda yake nuna fifiko ga wasu ko da azzalumai ne, wannan ba shi ne dalilin waƙa ba. Ka gane ko? Muryar mutum Ya kamata a ji muryarsa ne wajen yaƙan zalunci. To amma shi tun da jahili ne a harkar siyasa kuma bai san yadda zai yi ta ba. Duk da yana ganin yana haɗuwa da shugaban ƙasa, wannan bai sa ya waye ba a siyasa. Don haɗuwan da suke haɗuwa ce ta bauta ba ta ‘yanci ba. Ba zai iya ɗaukan matsayi a kan kanshi ba, ya ce ga abin da nake so, sai abin da zai samu kuɗi a kai. To kuma mutumin da ya bautar da tunanin shi a haka, ka gane ko? To tantagaran bawa ne shi, ba mai ‘yanci ba. To shi kuma Davido, ai kaga ya waye ɗaya kenan, shi kuma bai girma a wahala ba. Ka gani ko? Asali ma shi tun da aka haife shi tajirci ya sani, amma bai zaɓi ya yi waƙa ma attajirai ba, ya zaɓi ‘yanci. Kaga akwai bambanci. Shi wannan a wahala da tsanani ya tashi, don haka watakila rayuwarsa ta farko da yadda iyayen shi suka riƙe shi da irin tashin da ya yi, ya tashi ne cikin wani tunani na ƙasƙanci. Don haka shi duk da kuɗin da ya yanzu yana ganin shi ƙasƙantacce ne. Wancan kuma tun farko dama yana da ‘yancinsa, shi ne ya kamata ya raɓu da tajirai, ya yi masu waƙa don ya ƙara samun kuɗi. Amma in ya ga zalunci yana yaƙar zalunci ya ce ba daidai ba ne. Don haka akwai bambanci tsakanin. Ai ya yi don kuɗi ne, ya yi don talakawa ne? Ai ba don talakawa ya yi ba, ya yi don kuɗi ne. Ba ai abin da ke ranka shine wannan waƙa masu gudu su gudu. Ya yi ma talakawa ne? Ba ma talakawa ya yi ba, kuma bai samu kuɗin ba. Ai kuɗin shi da ya samu mafi yawa daga wannan waƙan ne. Wannan waƙan shi ya ja mashi girma. Wannan waƙan ya sa gwamnoni har suke kusantar shi ma ba shi ke kusantar su ba. Wannan waƙar ita ta sa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari har ma yake tarban shi. Professor zai tashi daga ABU ko BUK ko University of Maiduguri ko University of Calabar ya je ganin shugaban ƙasa a hana shi. Amma Rarara in ya zo za a gan shi saboda wannan waƙan. Yana canjawa. Ai waƙa tana da me zan ce ne ba, na rasa kalmar da zan ce, tana da tasiri ainun akan tunanin ɗan adam. Yanzu in aka ce maka Bauchi, Bauchin me za ka ce? Bauchin Yakubu. Ba a waƙa aka sa ba? Eh? Yanzu in aka ce Katsina me za ka ce? Katsinan Dikko. Shi ne farkon sarkin Katsina. Ba don an kira a waƙa ba ne? Yanzu aka ce maka Kano ta wane ne? Shi ne farkon sarkin Kano. Banda jihadin Shehu Ɗan Fodiyo, akwai sarakunan Kutumbawan Hausa, ko? Kuma shi Dabo, ai Suleimanu shi ya karɓi tutan Shehu Ɗan Fodiyo zuwa Kano. Me yasa ba a ce Kano ta Suleimanu ba, ake cewa ta Dabo? Eh, ai don waƙa ne. Kaduna me suke cewa? Garin gwamna. Ba a waƙa aka ji ba? Waƙa tana da tasiri, kuma waƙa tana juya tunanin mutane. Amma mawaƙa su yi ƙoƙari su riƙa waƙa ga yadda talakawa ke faɗi tashi yau da gobe, a kuma yi magana akan zaluncin da ake musu, kuma a yi magana akan cewar a daina, saboda Allah na kallon waɗannan abubuwa kuma akwai hukunci.